Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hukumar alhazai ta Najeriya ta tsayar da ranar da za ta fara dawo da alhazan ƙasar daga ƙasar Saudiyya. Gwamnan jihar Akwa Ibom ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar APC. Gobara ta shafe tare da ƙone shaguna da dama a babbar kasuwar wayar Farm Center a Kano. Yayin da sojoji suka daƙile yunƙurin kai hare-hare na 'yan ta'adda a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Juma'a 10 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar alhazai a Najeriya ta tsayar da ranar 9 ga watan Yuni domin fara jigilar dawo da alhazan ƙasar. Shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Sale Usman ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar da ya fitar, wadda a ciki ya taya al'ummar musulmi barka da sallah, ya kuma yi bayani kan ranar fara dawo da maniyyatan. Ya ce jirgi na farko da zai dawo da maniyyata ne shine Air Peace da Max sai Flynas. Za a fara dawo da alhazan jihohin Imo, Bauchi, Sokoto da Kebbi. Hukumar ta NAHCON ta kuma yaba wa hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da suka bayar da gudunmawarsu da jajircewarsu. Sannan ya yaba wa sauran masu ruwa da tsaki da waɗanda suka bayar da gudunmawa har aka kai ga matakin da ake a yanzu na samun nasarar gudanar da aikin hajjin. Farfesa Abdullahi Sale Usman ya kuma yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima da suka yarje masa har aka samu nasarar kammala shirin. Wata gobara da ta faru a wato katafariyar kasuwar wayar Farm Center a Kano ta laƙume shaguna da maƙudan kuɗaɗe. Gobarar ta fara a yau jim kaɗan bayan sakkowa daga sallar Idi. Shugaban kasuwar Jamilu Gama ya ce wutar ta shafe awanni 6 zuwa 7 tana ci kafin a shawo kanta daga bisani. Shaguna kusan 300 ne suka ƙone, wanda ya shafi dukiya mai tarin yawa. Dukiyar da ta ƙone kuwa ta kai kusan naira miliyan 1,000. Har zuwa yanzu ba a iya kai ga gano dalilin tashin gobarar ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya zama wajibi 'yan Najeriya su ci gaba da yin addu'a tare da jajircewa har a kai ga matakin da ake son a kai. Shugaban a wata sanarwa da ya fitar ya yi kira ga 'yan ƙasar akan kada su karaya, musamman tsarin da ya ɗauka don dawo da ƙimar ƙasar. A saƙon da ya fitar ya aike wa al'ummar musulmi na barka da sallah mai ɗauke da sa hannunsa, ya ce irin wannan lokaci na Idi lokaci ne da yake tuna masa nauyin da ya rataya a wuyansa. Shugaban ya buƙaci 'yan Najeriya da su bayar da gudunmawarsu wajen haɗin kai yadda za a ci gaba da samun nasara akan hanyar da aka ɗauka. A cewarsa, bisa alamu da ke nuni a ɓangaren tattalin arziki ana gab da samun nasarar da ake ta tsammani. Dangane da ɓarnar da ruwan sama ya yi a jihar Neja, shugaba Bola Tinubu ya buƙaci al'umma da su sanya waɗanda suka samu wato suka rasu a cikin addu'o'in da za su yi. Sannan ya buƙaci da su yi wa shugabanni addu'a da ma ƙasa Najeriya domin ganin an ci gaba da samun nasara a kowane mataki. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV.
Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar Matashiya TV a kan lamba 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban ƙungiyar Kiristoci a Najeriya CAN ya aike da saƙon barka da sallah ga al'ummar Musulmi. Archbishop Daniel Oko ya taya murnar babbar sallah ga Musulmi da ake gudanarwa a yau. A saƙon da ya fitar yau Juma'a ya ce lokacin bikin sallah lokaci ne da ke koyar da sadaukarwa, kulawa, nuna haɗin kai tsakanin Musulmi da Kirista. Haka kuma dama ce da Kirista suka samu domin sake kusantar Musulmai tare da taya su murna. Sannan lokacin na naɗa nuni da cewar Musulmi da Kirista 'yan uwan juna ne. Sanarwar kuma ta miƙa saƙon jaje da ta'aziyya bisa rasa rayukan da aka yi sakamakon ambaliyar ruwan sama a jihar Neja. Kuma ya yi kira ga coci-coci da su kai kayan agaji ga mabuƙata, musamman waɗanda lamarin ya shafa. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Gwamnan ya bayyana wato a bayanin da gwamnan ya yi, ya ce ya fice daga jam'iyyar ta PDP tare da komawa jam'iyyar APC ne domin ci gaban jihar. Ya ce a lokacin da ya yi aiki a Legas, lokacin da shugaba Bola Tinubu yake matsayin gwamnan jihar, ya ga yadda ya tafiyar da jihar ta fuskar ci gaba da hanyar amfani da hangen nesa. Ya ce kwaɗayin hakan da kuma samar da damarmaki na tarayya a jihar ne ya sa ya koma jam'iyyar ta APC. A cewar sa, jihar Akwa Ibom jiha ce ta zaman lafiya kuma yana ci gaba da ɗorar da ita akan tafarkin haka. Gwamnan ya ce ya miƙa takardar barin jam'iyyar PDP ga shugaban jam'iyyar na mazaɓarsa, kuma ya aike da kwafin takardar ga shugaban jam'iyyar na jiha da ma ƙasa. Jam'iyyar APC dai ta yi maraba da gwamnan, wanda tun a baya ya bayyana aniyar ficewa daga cikin jam'iyyar ta PDP. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sun kai wasu tagwayen hare-hare a jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewar jami'an soji sun daƙile shirin harin da aka nufi kaiwa a jihar. 'Yan ta'addan sun nufi kai hari garin Buratai da ke ƙaramar hukumar Biu ta jihar. Garin Buratai dai shine garin tsohon shugaban sojin Najeriya Tukur Buratai. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai ne suka lalata shirin na 'yan ta'addan wanda aka hallaka wasu da dama. Sannan jami'an sun ƙwato makamai masu yawa. A yankin Malam Fatori ma 'yan ta'addan sun yi aniyar kaiwa soja hari, sai dai a nan ma shirin nasu bai yiwu ba.
An daƙile shirin da taimakon jami'an sojin sama. Mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai Reuben Kovangiya ya ce sun ƙwato bindigu ƙirar AK-47 da makamin RPG da sauran muggan makamai. Ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da bin doka da oda tare da wanzar da zaman lafiya a ƙasar. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.